Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps unguwa uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa 'yan wasa Neymar Junior, Marco Verratti, Hugo Ekitike, John Barnett da kuma Renato Sanches, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Luis Enrique ya gaya musu cewa ba sa cikin tsare-tsaren sa ƙungiyar ta PSG, kuma ya kamata su nemi mafita a wani wurin, in ji jaridar RMC Sport. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta riga ta aike da tayin farko ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United akan neman siyan ɗan wasa Lucas Paqueta tayin fan miliyan 70. Har yanzu bai isa ya shawo kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ba. Majiyoyi sun yi imanin cewa yarjejeniyar ba za ta yi sauƙi ba. Pep Guardiola ya kasance masoyi ne ga ɗan wasa Paqueta a kodayaushe. Ɗan wasan ya zaɓi Roc Nation na ƙasar Brazil a matsayin sabon wakilinsa a kwanan nan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas ta ɗauki ɗan wasa Oxlade Chamberlain a matsayin ɗan wasa na kyauta. Alex Oxlade Chamberlain ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas a hukumance, kuma an tabbatar Besiktas ta rattaba hannu kan Chamberlain a matsayin ɗan wasa na kyauta kan kwantiragin shekaru 3. An bayyana cewa kwantiragin zai kasance har zuwa Yunin shekarar 2026 tare da biyan sa euro miliyan 6 shine a matsayin albashinsa, tare da ƙarin euro miliyan 1 a kowace shekara a cikin kwantiragin nasa. An bayyana cewa ɗan wasa Benjamin Pavard yana sha'awar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ana iya samun damar kammala yarjejeniyar siyan shi akan kusan fan miliyan 25 zuwa fan miliyan 26 a tsakanin ƙungiyoyin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. An bayyana cewa koci Erik ten Hag ya shaida wa hukumar gudanarwar Manchester United cewa yana son su saya masa ɗan wasa Pavard tsawon watanni da yawa. Har kawo yanzu kocin yana ci gaba da nanata aniyarsa na san ɗan wasa Pavard. An bayyana cewa ɗan wasan bayan yana kan gaba a jerin burin koci Erik ten Hag, kamar yadda jaridar El Ecob da CF Bayern suka bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham sun haɗu a daren ranar Talata da sanyin safiya domin tattauna batun siyan ɗan wasa Harry Kane. Kulab ɗin na Jamus yana ƙoƙarin ganin ya cimma lamarin, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na son ci gaba da tattaunawar akan makomar ɗan wasan tare kuma da ganin yarjejeniyar ko za ta yiwu, kamar yadda jaridar Sky Sport ta wallafa. An bayyana ƙungiyoyin Arsenal da Tottenham za su fafata a kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, Douglas Luiz. An bayyana cewa ɗan wasan yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, in ji Insider Football. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son ɗauko ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice, Jean Clair Todibo, domin maye mata gurbin ɗan wasa Harry Maguire, in ji jaridar RMC Sport. An bayyana cewa mai tsaron raga David Raya ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a matsayin aro da farko a kan fan miliyan 3 da kuma biyan fan miliyan 27 a kan sayansa, kamar yadda jaridar da Athletic ta rawaito. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta yarda da hakan, yayin da hakan zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wajen kaucewa karya dokar fair play. An tabbatar ɗan wasa James Ward-Prowse ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a kan fan miliyan 30 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton. West Ham United a wannan lokacin ta ɗauki ɗan wasa Edson Alvarez. Ward-Prowse kuma yanzu tana jiran cimma yarjejeniya kan sharɗan sirri da ɗan wasa Harry Maguire. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco ta aika da sabon tayi a hukumance ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan biyan euro miliyan 22 domin siyan ɗan wasan tsakiyar ta Denis Zakaria. An bayyana cewa Juventus na ci gaba da dagewa akan lallai lallai sai an biya ta ƙunshin kuɗi euro miliyan 25 domin cimma yarjejeniyar. Amma har kawo yanzu ƙungiyoyin suna dab da cimma yarjejeniyar domin tattaunawa tana gudana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta aika da sabon tayi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo akan neman siyan ɗan wasan tsakiyar ta Gabri Veiga. An bayyana tayin farko na biyan euro miliyan 30 an kyamuncewa da shi a ranar Litinin da ta gabata. Yanzu Napoli ta haura sama da tayin biyan euro miliyan 32 zuwa 33 da ƙari, amma har yanzu Babu tabbaci daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, amma ana ci gaba da tattaunawa. Gabri Veiga ya amince da tayin kwantiragi da albashi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United na da ƙwarin gwiwa don kammala yarjejeniyar Mark Aaron da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Norwich. Yanzu tattaunawa tana kan gaba zuwa matakin ƙarshe. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds ta kammala yarjejeniyar aro na Joe Rodon daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kuma yanzu ta mai da hankali akan ɗaukar ɗan wasa Aarons. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Reims na shirin doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Balli wajen neman siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax Mohamed Daramy akan kuɗi euro miliyan 17, inji Fabrizio Romano. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad na son ɗauko ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Kieran Tierney a matsayin aro a wannan bazarar, inji Daily Telegraph. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta yi tayin biyan euro miliyan 35 da ƙarin euro miliyan 5 a kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Hugo Ekitike. West Ham ita ma tana sha'awar ɗan wasan, inji Sport Zone. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na son ɗauko golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Kepa Arrizabalaga a matsayin aro tare da wajibcin sayansa, inji jaridar Sport One. Idan kuka siyi datar mu kafin kiftawar ido za ku ji saukarta a cikin layukanku. Datar mu ba ta expire sai bayan kwana 30 cif. Maza ku yi rijista da babahassandata.com. Da fari za ku fara hawa kan browser wayar ku sai ku yi sacin babahassandata.com. Da zarar ya buɗe sai ku yi wa kanku rijista. Bayan haka a koda yaushe za ku iya siyan datar Baba Hassan. Bugu da ƙari za ku iya siyan katin kira, biyan kuɗin wutar lantarki, jarabobin WAEC da NECO. Abubuwa da yawa za su kasance muku a cikin sauƙi da zarar kun leƙa shafin www.babahasandata.com. Ina sake jaddada muku cewa kowace iriyar data kuka siya za ta ɗauki tsawon kwanaki 30 bata expire ba. Datocinmu suna da ƙarfin gaske a kan wayoyin Android, iPhone da kuma kwamfutoci. Baba Hassan Data shafin kasuwancin data mafi sauƙi da aka fara samarwa kawo yanzu. Za ku iya tuntuɓar malambobin wayar mu kamar haka: 07066864299. Masu iya magana sun jima suna cewa arha ba ta ado, amma mu tamu arahar har kwalliya tana yi. Mu ke sayar da data mafi sauƙin farashi. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.